Kenan? Bayan nan kuna controlling bayan nan ko?
Mun ce da Allah su a buɗe mana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Juma'a, 2 ga watan Ramadan mai albarka, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma ranar 24 yau ga watan Maris ko watan March 2023. To, jiya mun ɗauko aya ta 5, muna kan bayyana abin da Allah ya sauƙaƙe mana na bayani. Allah datar da mu. Musulunci ya samu ƙaruwa ta musuluntar wani ɗan uwa matashi da ya zo nan jiya musulunta a gabanku. To wannan dogon bayani ya sa har lokacin karatun ya ƙarƙare. To mun ce za mu koma. Za mu ɗauko daga aya ta 5 an maka karanto mana. Wani ɗan uwa, wal barin ganin ɗan ce da ku, ya ce da ni da Allah waya sunan alarman nan. Ina son kai bayani wane ne kai. Sai ka faɗa ji. To, ina fata ɗan uwa da ka turo ta hanyar yanan gizo tambaya ya baka labari. Muhammadu Thani Shu'aibu shine sunan alaranmu. Allah ya dace da mu. To malam karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba? To aya ta 5 kenan cikin ita sura ta 5, suratul Ma'ida. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau an halatta muku abubuwa daɗaɗa halattattu. Ibn Kathir yake cewa alaihi rahmatullah, da Allah ya ambaci wato dangin ayyuka, abu kaza halal ne, abu kaza bai halatta ba, nan sai ya ce an halatta muku abubuwa daɗaɗa. Na kuma yi bayani jiya, at-tayyibu shine abin da yake a shari'a mai kyau ne, shine at-tayyib. Ƙa'idar gane abu kaza mai daɗi ne ba wai ɗanɗanon baki ba ne. In ba haka ba, a iya samun abu mai daɗi ne a kwaɗan harshe, amma a shari'a haramtacce ne, kenan baya mayar da shi mai daɗi. Arabtum? Raka Allah ya ce an halatta muku abubuwa halattattu daɗaɗa, kuma wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi kafin ku, je na yi bayani, ana nufin Yahudawa da Kirista su ake kira alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi. An gane ko mun yi bayani daki daki jiya. Jumhur na malami sun ce abincin da ake nufi yankansu. Mun yi bayanin abin da ya halatta da wanda baya halatta ka ci. Sannan kuma wa ta'amukum hillul lahum, naku abincin shi ma halal ne gare ku. Wal muhsanatu minal mu'minat, haka mataye katangantattu cikin mu'minai to ku aure su. In ka ce mace muhsana, ita ce mai kamun kai, mai mutunci, Bata sayar da kimarta da darajarta wajen aikata alfasha ba, ita ce muhsana. Duk mumini zai sha'awar a ce wadda zai aura mace ce na tsatsa, mai kamun kai, mai mutunci. Da zarar an ce wadda mutum zai aura ga ta nan ne dai ta yadda mutuncinta, ba ta da kamun kai, to sai ka ga zuciya ta kyamatu daga auren irin wannan ainihin mataye. Saboda haka mataye katangattattu cikin muminai da kuma katangattattu cikin waɗanda aka ba su littafi min qablikum, gabaninku. Da wannan ne da yawa daga cikin sahabbai akwai da suka auri mataye Kirista aina. Amma Abdullahi dan Umar yana ce, to ai ni ban ga mushrikai irin Kirista ba ne masu haɗa Allah da wani. Wanda ya ce Annabi Isa Allah ko dan Allah, ai wannan mushriki ne. Ji dan Umar ce da ka ba maganar ka aure su. Kuma ko shakka babu dole ka kiyaye ko dan imanin ainihin ayanka. Al-Imamu Abubakar Al-Baqillani wani fitaccen malami ne da aka yi a wajejen karni na 8 cikin abin da nake kai ƙasa da haka, don ya zo kafin Ibn Taymiyyah da shekaru da yawa. Sai daga cikin sarakunan Romawa, da kun san Rome daula ce ta Kiristanci, sai ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Buwai, tare da Buwai Shi'a ne, amma sai suka tura shi saƙo zuwa Rome. To shi Caesar, sarkin Romawa a lokacin, mutum ne mai sha'awar a tattauna game da addini. To sai ya aiki al'imam Abubakar al-Baqillani. Magana ce mai tsaye kuma littattafan tarihi sun wani tarihi. Da ya tafi Rum, cikin tattaunawan da suka yi, zan gutsuro muku ɓangare ɗaya ne kawai in baka abin da bani. Sai ɗaya ce da shi, ku musulmi kuna da ƙabilanci, kuna nuna wariya, in ji wakilin shi sarkin Rum, dukansu kiristoci ne. Sai Baƙilani ce, saboda me? Ce domin ku kuna auren, an halatta ku auri matan Yahudu da matan Kirista, amma ku kun haramta mana auren 'ya'yanku musulmi. Sai Albaƙilani ce, ta abu ne mai sauƙi ai, mu muna auren 'yan mata Yahudawa ne, shari'a ta yadda dan mun yi imani da Annabi Musa. Muna kuma auren mataye Kiristoci in dai katangantattu ne, saboda mun yi imani da Annabi Isa. Ku in kuna son mu aura muku namu 'ya'yan, ku yi imani da Annabi Muhammadu. Magana ta ƙare. Ba shi kenan ba? Mu a addininmu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Yahudawa har yau ba su imani da Annabi Isa ba, suna gaya masa bakar magana har yau ɗin nan, sai wanda bai sani. Kuma ba su imani da Annabi Muhammad ba. Muka duk annabawa namu ne. Shi yasa a Ƙur'anin da Allah ya bamu, babu annabin da aka kira shi a Ƙur'ani irin Annabi Musa. Sau 136 Annabi Musa a Ƙur'ani. Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara mai aminci, da wasu ke cewa Allah ko ɗan Allah, wanda ƙarya ne. Annabi Isa a Ƙur'ani an kira sau 25. 25. Bawan Allah ne, ruhun Allah ne, kalmar Allah ne da ya jefa mana na Maryam. Sai suke kyama a ce da shi, ya za ku ce da shi bawa, ba shi ya halitta ba, shi ya halitta ɗin. To imanin musulmi kenan. Araftum? Saboda sai Baƙillani ce ta ku yi imani ne a ce ya mace ta shiga shafin Instagram misali, na'urar nan ta zamani, ta ringa tallata sifofinta. Kana yawan mace mai aure, hadda hoto fa, hadda hoto da bayanin sifar jiki, wannan rashin mutunci. A matsayin ki na mai imani aikin wuce wannan, bai kamata ke haka ba. Ba sai kin tallata kanki tukun Allah ya kawo miki masoyi ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ku tsoraci Allah sai ba ku mafita. Kuma wasu da zaka iske wasu mutane suna yawo da hotuna, sai baka ma kaga an sa allo a ce wannan shine gidan Alhaji wani mai kulla aure, zaurawa da budurwai, ga waya ka kira shi.
To ina ganin ai wannan ai da ɗan sauƙi sauƙi ai ko? Tunda ai baka ganshi ba kuma tallatawa ba. Kuma in ka je kila ya maka bayani, eh gaskiya akwai zarawa kaza, akwai 'yan mata kaza, wacce kake so, kila ma har da hotuna. To wannan ina bayani ne ƙarƙashin tunda Allah ce ko ba su sadakin su. To kuma sadaki ɗaya daga cikin sharuɗa menene aure? Sadaki da shaidu da siga da yarda. Aure baya kulluwa sai an ba da sadaki. Kuma sadakin nan ya halatta ma a yi shi bisa bashi, shine nikahu tafwid. Ya halatta a ɗaura aure ce amma sadakinta sai bayan ta haihu. Ya halatta, amma dole dai a nassanta za a bayar. To barin tambaye ku, sai mace ta ce wane mu yi aure sadaki tunda ni za ka baiwa na yafi ba sai ka biya ba. Aka kuma ɗaura auren bisa wannan fahimtar, shin auren yayi? Ba ita za a baiwa ai, kuma ta ce ta yafe, bai yi ba. Ya kamata shi mijin ya ce eh na yadda da wannan kyauta, Allah ya saka da amma ki bari in danka miki tukun, ya shiga hannunki, in ya so kuma ki bani. Domin Allah ya ce wa atun nisa, ku ba su. Sadaka ba ta da iko ta ce kar ka ba, a'a Allah ya ce a bayar tukun. Zaki min alkhairi ne ban ki ba, amma ki bari ya nuna dinyar makaho ta nuna a hannun shi, sannan ki ce na baka. Araftum? Kuma muna ba ma tare da wata fatawa ta wasu daga cikin fuqaha inda suka raba sadaki gida biyu. Muna magana kan idza ataytumuhunna ujurahum, in kuka ba su sadakokinsu misali, sai suka kasa sadaki gida biyu. Akwai abin da suke kira as-sadaqul mu'ajjal da as-sadaqul mu'ajjal. Mu'ajjal da an baki, mu'ajjal da alhamza, gida biyu. Mu'ajjal shine wanda zaka bayar nan take daga ajal gaggawa. Mu'ajjal kuma wanda ke da lokaci mai cin dogon zango. Misali in mutum zai aure sai ce to sadakinka miliyan 1 ne, amma abin da za ka bayar yanzu ka ba da 100,000, saura nawa? To wannan 900 shine mu'ajjal da alhamza, wanda ke da ajali nan gaba, ila ajalin musamman kenan da alhamza. Mu'ajjal shine dubu na 100,000, saura 900,000 ko? To kuma duk lokacin da ka aure ta, in ka sake ta sai ka biya wancan balance ɗin. Sai to me hikimar wannan? Wai saboda ai magani yawan sakin aure. Ah, to ai shi kun sa shi a kurkuku kenan, ita kuma sai ta dinga gasa shi, ta ce sake ni, sake ni. Ko kuwa kaga an ba ta lasisi ta gasa shi. Gaskiya ni bana ganin hikimar wannan as-sadaqul mu'ajjal ma as-sadaq as-sadaq ya akhil karim. Araftum? Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokinsu, muhsinin hadha halun, alhali kuna masu katangance kai ga barin fada cikin, shine muhsin. Ya sake akkadawa ghaira musafihin, ba masu ainihin sifai ba zina, wala muttakhidhi akhdan, ba masu rikon kuma dadiro ba. Ka duba a kalma guda ana jaddada maka muhimmancin aure da kimar aure da alfarmarsa da mutuncinsa, banda zina, banda dadiro, banda maganar riko wannan wancan ai ƙawata ce, wani abokina ne, shine akhdan. Ana samun wannan hadarin kuma cikin rayuwa da yawa. Ka iske matashi yana da wai kawa, yana da fiancé, tana da fiancé aka babu ka ɗaura aure misali. Kalmomi iri-iri, bestie da abin da ya kama da kai akhil karim, kalmomi ne na 'yan zamani, bestie, turancin ma an murɗe shi. Allahu akbar. Ai ba ka da bestie sai matarka. Allah kuwa ba ka da neman aro kalmar ta ko ba ka da bestie sai wadda aka ce an yadda za ka aure ta. Ita ma ba ta bestin ba tukun sai an ɗaura muku aure tukun. Mu kiyaye, saboda shi shedan ba shi da kyau. Allah kuwa daga maganar ƙawata ce sai abin da ba a so ya wakare kasance. Allah ka kare mu.
Wala muttakhidhi akhdan. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya juya mai imani ba shine yakfur, duk wanda ya kafirce ya bar imani, ya sani faqad habita amaluhu, duk aikin shi ya lalace. La ilaha illallah. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل لا فأركم من الشاكر بل الله فأبركم من الشاكر. Haka Allah ya ce a wani wuri, an yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, haka zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, in ka kuskura kai shirka duk aikinka zai lalace. Ina so kowa ya ƙara sani, babban abin da ke lalata wa mutum lahira shirka. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. An-Nisa aya 48. Ya sake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad dhalla dhalalan ba'ida. Suratul Nisa aya 116. Kenan hadarin shirka kenan. Na fata an gane ko? To Allah ka tsare mu. Wanda ya kuskure juya ma imani baya, faqad akkada yani al-ihbat ko kuma habata al-amal, akkadahu biqad, tabbas aikin shi ya lalace. Kaga da ce faqad habita amaluhu, aiki ne ko ayyuka? A ka'idar Arabiya, ka'idar nahwu, ayyuka ne, saboda al'amalu a nan mufradi ne, amma mufradi ne mudaf wanda ka raba shi. Ka'ida idan suna guda ɗaya in ka raba shi to jam'i ne. Allah yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. In za ku yi lissafin ni'imar Allah, ai ba ni'ima ɗaya bace, amma tun da ya ce ni'imar Allah ya raba zuwa ga kanshi jalla jalalu, kenan ni'imomi ne da yawa. To nan da Allah ta'ala ya ce faqad habita amaluhu, ay a'maluhu kenan, bidalili anna al-mufrad udifa huna, wal mufrad idha udifa yanqalibu jam'a, ma'ana lalle ayyukan mutun ya ɓaci. Wa huwa shi irin wannan mutum kuma alwawu huna yaya lil istinam ne ko kuma hal ne? Lil hal, alhali shi alakhira. Kaga sai aka kira lakhira lakhira li'annaha ta'akhkharat anil kauni min ad-dunya, saboda ta zo a jinkirce gabar duniya. Ita kuma duniya aka kira ta duniya lidunuwiha min al-fana waz-zawal wal-inqida, saboda kusa take ta yi zawali ta gushe. Shi yasa ake kiranta darul fana, lahira kuma darul baqa. Fana baqa, fana expiry, ta yi expiration, ta kare, ta tashi daga aiki. Ita kuma baqa dawwama na har abada. Shi yasa aka ce mata akhira, Bahaushe ce mai lahira. To dukkanin su nawaye? Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce ka ga lahiran da kake nema, Allah ce tamu ce, ta farkon ma tamu ce, neme ta daga gare mu. Allahu akbar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Rabbana atina fid dunya mai wa fil akhirati mai wa qina amin ya rabbal alamin. Saboda Allah ta'ala ya ce aikinsa ya ɓaci, kuma alakhira yana cikin alkhasirin, min alkhasirin. Min huna tufidu tab'id ko bayani ne? Tabi'idiyya ne. Domin ya ce alayra yana daga, shine mina kenan. Mina kan zo Arabiya a manoni kamar biyar. Mina takan zo lil bayan. Misali, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa daga Qur'ani. Karka ɗauka Qur'ani wani sashi ne, balantana kai ce mana ba littaba'id ba ne a nan, lil bayan ne. Araftum? Mina kuma kan zo tana nufin al-ibtida, wato mafarin aiki. Misali, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-haram.
Wato Isra'in ashe ga inda abin ya faru kenan. Minan tana fa'idantar da me? Inda aiki ya fara kenan. Araftum? Mina kan zo tana nufin tabi'idiyya, wani sashi ne. Wa min ahli alkitabi man in ta'amanhu biqintarin yu'addi ilayk wa minhum, daga cikin su. To haka ita ma min a nan, wa huwa fil akhirati min al khasir, yana daga cikin masu kenan cikin cincirin don hasararru, shi wannan yana cikin su kenan. Mina a nan tana nufin sashi ne. Mina kuma kan zo tana nufin illa, tufidul illa. Min ajli dhalika katabna ala min ayli ajli zalika kenan. So a siyasar lughal arabiyya mina takan zo ta waɗannan fuskokin saboda a tafsiri ka hango to mina a nan a ina take. Wannan muhimmi ne idan ka zo aljanibi tafsiri wal bayani wat tawdihi. Wafaqa Allahu aljami' ila sawab. Yana cikin alkhasir, masu hasara. Kalmar khasara tana da fuskoki da yawa. Khasara a kalmar Hausa ƙwaya ɗaya me take nufi? Ku gaya min. Kalma ɗaya, rashi, taɓewa. Akwai wata Hausa kuma? Ita ce hasara. Rashi, taɓewa. A wata tsohuwar Hausa ana ce mata rubushi. Rubushi Hausa ce tsohuwa. R U B makalaitu U S H. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ita ce hooked later. Malamanmu sukan ce ya yi rubushi, ai wancanan ka rubushashe ne, ai hasararre ne kenan. Ku koma zuwa ga Hausanku ta kwankwan bilo, ta tale-tale. Zamani an zo turanci duk ya cinye mana Hausa misali. To ya ka iya kuwa? Saboda haka shi wannan mutum a lahira yana daga cikin hasararru. ‘Yan uwa, duk ina muka dosa yanzu lahira ita ce makwaranmu, hanyar da kowa waɗanda ke raye to tana jiranmu dai makomar kenan. Allah muna roƙonka ka yi mana kyakkyawan makoma a gidan ƙarshe. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Aya ta shida kenan daidai a cikin wannan sura ta biyar, Suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin magabata yakan ce, ɗan Mas'ud, Allah ƙara mai yadda, ya ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka sani inna rabbaka wa khaliqaka wa malikaka yunadik, wala yunadika Allahu illa li ahadil amrayn. Ka ina ne na jiki take, a ƙasa ko a tsakiya ko a sama? Tana sama ne. Fuska tana ɓangaren idanu ne, ko ka ce kai. Shi yasa kai ke da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ake kiran shugaba ra'isu, daga arra'as. A fahimtum? Yawwa. To kenan ashe wanke hannu a alwala, idan kai wanki, wankin ya tsaya bai kai goro hannu ba, baka aiwatar da faɗin Ubangiji. Sai ya kai ilal marafiqi zuwa nan. Kuma ita ibada za a yi ne yanda Annabi Muhammad ya karantar da musulmi. Akwai daga cikin malami, ina jin Mashhur Al-Hasan, yana da littafi mai suna Sifatu Wudu'in Nabi, cikin abin da kamar da Albani ke da Sifatu Salatin Nabi. Aina to ku wanke hannayenku zuwa sannan wamsahu bi ru'us. Ya kamata ka ce yani majrurun bit tabi'iyya, sai suka ce la la la, an mayar da kai zuwa ga asalin umarnin ne, faghsilu ay faghsilu arjulakum.
To akwai wanda suka yi riko da wannan qira'a wa arjulikum. Alama tasniya wani yawon din. Idan suna da suna guda biyu, kai mai fataha ko jara da ya, ko kai masa rufa da alif, ka'aba ka'abain, huna majrurun bil ya, ko ba haka ba? A dalilin ila da fata an gane. Sadaka ku wanke ainihin kafafunku zuwa idanuwan sawaye. Ashe duk wanda ya wanke kafa a alwala bai kai ga idanun sawu ba, ba a cewa alwalarsa ta cika, saboda nassin Qur'ani Allah ya ce me wato ilal ka'abai, zuwa idanun sawu guda biyu. Wa in kuntum junuban, idan kuma kun kasance masu janaba. Kalmar junub ana itlaqinta ga hatta ga mace, hatta mata, nisa'un junub. Yana to mecece janaba wai? Janaba yanayi ne na rashin tsarki da kan faru a dalilin fitar da maniyyi ta fuskar jima'i ko mafarki ko motsowar sha'awa. Mutum ya kasa sarrafa fitowar sai mani ya fita, sai mu ce wanka ya ka zama mai janaba. Amma suna cewa idan fitar maniyyi ta saba wa ɗabi'ar ta ita fitar, to mutum ba zai wanka ba. Suka ce akwai wanda in ya ci duka mara kyau dukan sai fidda mani saboda tsabar wuya. Suka ce to ai ɗabi'ar mani yakan fito inda lazzatil kubra, yatadaffaqu fi khurujihi inda lazzatil kubra, idza kharaja al-maniyyu bidalili mashaqqatin na'am shadida fala ghusla, domin ya saba maƙaidarsa. Ko in mutum ya sha magani mai tsananin ɗaci sai fidda mu, suka ce to a wannan ya saba maƙa'ida, babu wanka a kan shi. Ala kulli halin akwai wannan fahimta ɗin. To wannan kenan. Sannan kuma ita janaba ɗin nan fa takan samu a dalilin jima'in da Allah ya halatta balle wajabta aure kenan, ko ta hanyar karkacewa, Allah ka tsare mu, wani abu daban, ko ta hanyar a'udhu billah mutum ya aure hannun shi, masturbation ko al-istimna, wanda duk wannan shari'a ta hana. Abinda Allah ya yi ce da mu, in ka koma sura ta 23 tun daga aya ta 1 zuwa ta 11, Allah ya ambaci sifofin muminai da ya ce sun ci riba, sifofi guda bakwai. Ya ce qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim wanda suna kare farjinsu. Sai ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Bukatar jima'i kuma ruwan iyakan ruwan kenan bokiti ɗaya, ya zai yi?